To fa wata sabuwa. Yanzu-yanzun an saki bidiyon tsiraicin wata jarumar TikTok. Idan ba ku manta ba, yau dai muka wayi gari da wani faifan bidiyo wanda ya karaɗe kafafen sada zumunta, inda aka ga wata jarumar TikTok bidiyon ta yana yawo. Sai dai wannan faifan bidiyo ya jawo cece-kuce a kafafen sada zumunta. Kowa yana fitowa yana faɗan albarkacin bakinsa akan wannan faifan bidiyo, inda wasu da dama suke gani shi dai wannan bawan Allahn da ya saki wannan faifan bidiyo lalle bai yi abin da ya dace ba. Suna ganin cewar lalle ya zalunci yarinyar nan, inda kuma wasu da dama ba sa ganin laifinsa, inda suka ce lalle duk abin da ya faru da yarinyar nan laifinta ne, domin shi dai kuɗinsa ya riga ya biya. Tunda kuma ya riga ya biya kuɗinsa, duk abin da ya mata ita ta ja ma kanta. Tunda dai wasu suna hangen cewar lalle ba fyaɗe ne ya mata ba. Duk da dai wasu sun fito sun fara kiraye-kiraye akan hukumomin kare haƙƙin ɗan adam su shiga cikin wannan al'amari, domin ko da kuɗin shi ya biya, bai kamata a ce ya mata wannan rashin mutuncin da ya tafka ma wannan yarinyar ba. Sai dai ko da wani lokaci abin da mutane ya kamata su gane shine ba su ɗaya ba, ba su biyu ba, lalle wa'innan jaruman TikTok ana fitowa ana musu gargaɗi da jan kunne akan irin wa'innan abubuwan da suke yi a kafafen sada zumunta, ba abubuwa ne wanda ya dace ba. To amma kwata-kwata ba sa ji, su dai burinsu kullum shine a ba su gida, a ba su mota, sannan kuma a ɗauke su a kai su Saudiyya. In dai za a iya musu wannan, to lalle za su iya ɗaukar bidiyon tsiraici su tura ma duk wanda ya yi musu irin wa'innan abubuwa. Sai dai da dama wa'inda suke ziga 'yan matan nan suke ba su wa'innan kuɗaɗe, a ƙarshe kuma su yaudare su tura musu bidiyon tsiraici, to suna kai su suna baro su. Domin yanzu wannan ɗan abu da za a bata na duniya wanda bai taka kara ya karya ba, ita kuma ta zo ta saki bidiyon tsiraicinta, wanda shi kuma irin wannan faifan bidiyo idan an sake shi har ka gama rayuwarka ta duniya, wannan faifan bidiyo ba zai taɓa gogewa ba. Domin yanzu inda za ka binciki tarihi, za ka iya samun faifan bidiyon da an ɗauke shi sama da shekaru 100, wanda gaba ɗaya duk lokacin mu kwata-kwata ba mu a faɗin wannan duniyan. To amma kuma a yanzu mun zo mun riski wannan faifan bidiyo, wanda kuma ko da za mu shekara 100 nan gaba, a ƙarshe za mu mutu mu barsa, wannan faifan bidiyo ba zai taɓa gogewa ba, yana nan yana yawo. To shi fa matsalan bidiyo kenan. Kuma yanzu wannan faifan bidiyo da aka saki na ita wannan budurwa, na farko kaga ya ci mutuncinta, ya ci mutuncin 'yan garinsu, ya ci mutuncin 'yan anguwansu, ya ci mutuncin yayyinta, ya ci mutuncin ƙanninta, ya ci mutuncin 'yan uwanta, kai hatta 'yan uwanta musulmi. Wannan faifan bidiyo ya ci mutuncinsu, domin duk inda aka tashi nuna wannan faifan bidiyo ko cewa ka 'yar anguwarku ce ita wannan yarinya, lallai ba za ka taɓa jin daɗin haka ba. To amma ko da wani lokaci da kina kiyayewa idan za su tura wannan bidiyon tsiraicin su daina nuna fuskansu, to kaga da abubuwan zai zo musu sauƙi. To amma kuma kwata-kwata ba sa jin magana, idon su yana rufewa. Kuma wani lokaci abin da zai baka haushi shine bayan sun tura wannan bidiyon tsiraicin, sai ka ga wanda ya karɓi wannan bidiyo daga baya kuma ya dawo yana kunnawa, yana yi musu barazana cewar yanzu fa idan ba su ɗauki wani kuɗi sun bashi ba, to zai saki wannan faifan bidiyo a kafafen sada zumunta domin ya tona musu asiri. To irin wannan barazana kuma da yake musu, a haka za ka ga yarinya an tasa ta gaba, duk wani abu da ta mallaka a ƙarshe ta ɗauka ta ba wannan saurayi domin kada ya tona mata asiri. To amma da yake mutanenmu akwai 'ya'yan awaki a cikinsu, ko me za ta ɗauka ta bayar, to lallai a ƙarshe tun da ya ne tona mata asiri sai ya tona mata asiri. Wanda kuma wani lokaci sai ka ga an je an shigar da ƙara wajen jami'an tsaro domin a samu lalle a daƙufe irin wannan matsalan. Wani lokaci lalle a samu a kawo ƙarshen matsalan, wani lokaci kuma ba samu a kawo ƙarshen matsalan ba, tunda wannan abu ne lalle mai matuƙar wuyar magancewa. Tunda wani lokaci wanda zai yaudari budurwa za ka samu ƙasarsu ma ba ɗaya ne ba, wani ka ƙaddara yana ƙasar Nijar, ita kuma ƙila budurwar tana Najeriya, irin wannan ya faru. To kaga yanzu samun biyan kuɗin jirgi da za a ci har can ƙasar a je a kamo shi, shi kan shi wani aiki ne. To shi yasa kake gani idan dai mutum ya kiyaye mutuncinsa, to lallai ina ganin haka ya fi masa.
Kuma irin wannan son zuciya da su 'yan matan TikTok suke yi, an sha samun sa ba sau ɗaya ba, ba sau biyu ba a gurin su ana sakin wannan faifan bidiyo nasu. Sai dai wani lokaci daga baya kuma kaga sun fito suna nuna damar su, wasu ma sun fito sun fushe da kuka. Kamar yanzu ku diba ku ga wadda ake kira da Hafsat Baby, lokacin da aka saki wannan bidiyo nata, kuna gani haka ta fito a wannan lokaci a kafafen sada zumunta ta nuna cewa lallai ta nadama akan wannan faifan bidiyo nata da aka saki, wanda kuma wannan nadama kuma sa nadama ce ta banza, tunda yanzu haka lallai ta dawo tana nan tana ci gaba da abubuwan take, lallai bata bari ba. Yanzu dai wannan faifan bidiyo duk inda ka shiga a kafafen sada zumunta zaka ga sai ake nunawa, shi ake magana. Wasu suna da full ɗin bidiyon, wasu kuma lallai ba su da shi, tunda yanzu duk lokacin da aka ce dama yanzu an samu matsala a rayuwa, wani ya fito yana kuka, zaka ga shi kuma wani ya fito yana jin daɗi. Domin yanzu wannan faifan bidiyon ya zama abu ne na kasuwanci, wanda kuma yanzu in dai kai baka san hanyar da zaka ka gan shi ba, to dole fa in kana so ka gan shi sai ka biya kuɗaɗe masu tarin yawa sannan a tura maka. In kuma baka biya kuɗi ba, to lalle ba za a taɓa tura maka ba. Abin da ke faruwa kenan, inda kuma za ka ga wasu da dama sun fito suna la'antar asalin wanda ya saki faifan bidiyon nan, wasu kuma suna la'antar wanda ke turawa. Kowa dai da abin da zai fito ya faɗa. To amma dai babban mai laifi ita ta bari aka ɗauki bidiyon ta, duk da dai wasu bidiyoyin nasu da dama ana ɗaukar su ba su sani ba. To amma kowane lokaci shi za ka ga 'yan matan nan sun fito suna rairaye ko kuma abin da bai dace ba, za ka ga 'yan kuma suna ba shara cewar lallai su je su yi aure. To amma kuma wani lokaci sai ka ga sun yi faifan bidiyo suna zagin wanda suke ba su irin wannan shara, ka ji suna cewa lallai an takura musu. To kuma abin da ake gudu musu irin wannan abu, ka gani dama kamar yadda Hausa suke cewa kwaɗayi mabuɗin wahala. To yanzu ita wannan mata, kaga wannan kwaɗayi da ta yi, yanzu gashi nan ya zama mata mabuɗin wahala, wanda yanzu inda za a iya ce yanzu biliyan 1000 aka bata, wannan kuɗin ba za ta taɓa ganin amfaninsa ba, tunda yanzu duk inda iyayenta suka nufa za a dinga cewa lallai yarsu ce kuma eh iska ce. Haka za a dinga fitowa a dinga faɗa, wanda kuma kaga yanzu ta ja ma iyayenta zagi, wanda kuma yanzu wanda suke iskanci a ɓoye, wanda asirin su bai tonu ba, sun fi wannan yarinyar da dama suna nan. To amma kuma tun da asirin su yana rufe bai riga tonu ba, to kaga su lallai ba ta su ake ba, kuma ba za ta faɗa nasu ba. Amma ita yanzu za ta fito fili, ita za a fito a ci gaba da yaɗawa. Idan ba ku manta ba, akwai ta jaruma 'yar wasan Hausa wadda ake kira da Maryam Hiyana, tun shekaru kusan 20 da suka wuce ba, ita ma ta taɓa irin wannan kuskure in ta saki wani faifan bidiyon tsiraicinta. A wannan lokaci ma babu kafafen sada zumunta, waya ma bata yawa ba, sai dai kwamfuta. Kuna gani tun a wancan zamani shi ma haka. A wannan lokaci kusa da watan azumi ne malaman addini suka fito suka dinga cece kuce a wancan lokaci a gidajen rediyo da gidajen talabijin da gidajen jaridu, tun da lokacin babu kafafen sada zumunta irin yanzu. Amma kuna ganin har yanzu wannan faifan bidiyo yanzu yana nan ana kuma nuna shi, wanda yanzu bacci da ta riga ta yi aure. To da yanzu a ce tana fitowa a fina-finai ko kuma tana fitowa kafafen sada zumunta, kullum sai kaga mutane sun fito sun yi mata tuni da wannan faifan bidiyon, wanda kuma a ƙarshe wani ma zai ɗauko wannan faifan bidiyon ya yi kwaman da shi, mutane su dinga cirewa, tunda kun san mutane ko da wani lokaci duk inda aka ce kai aibu, to wannan aibun za ka ga shi za a dinga fitowa ana nemowa. Duk inda kuma kai wani abu mai kyau, lalle ba za a taɓa fito da shi ba. Domin na tabbatar wannan yarinyan duk da ake gani yanzu ta tafka babban kuskure, ai dole akwai lokacin da take ayyuka masu kyau. Kaga yanzu ko aikin ta mai kyau guda ɗaya ba ɗauko ana yaɗawa a kafafen sada zumunta ba, amma inda ta kuskuren na ake ɗaukowa ake yaɗawa. Idan ba ku manta ba, akwai wata shahararra wadda ake kira da Z Lagos, 'yar gidan gala ce. Kuna ganin ita ma kwanan da ta rasu, haka aka ci gaba da fito bidiyoyinta ana yaɗawa, inda ake ta faɗan abubuwan tai wanda ba mai kyau ba, wanda kuma ni na tabbatar da take gidan gala akwai abubuwa take yi wanda masu kyau ne, amma kuma ba taɓa fitowa aka faɗe su ba. Kun san mutanenmu yadda suke, ko da wani lokaci za ga yanzu da dama ko su jaruman TikTok ɗin nan ne wanda suke fitowa suke abin da bai dace ba. Duk lokacin da suka rasu, haka za ga ana ta roƙon mutane lallai duk wanda yake da bidiyoyin su ya dinga gogewa, wanda kuma ana samun malamai irin su Dr. Usaini Kano suna fitowa suna yi musu wa'azi cewa irin wannan abubuwan da suke fa ba abubuwa ne daidai ba, don haka su tuba su daina, saboda lokacin da suka mutu fa za a ɗauko wayannan abubuwan ana fastawa. Amma a wannan lokaci ma sai ka ga wasu tsageru daga cikin su suna fitowa suna zagin malamai, wanda kuma a ƙarshe sai sa ga malaman ma sun ƙyale su su ci gaba da abin da duk suka ga dama. To shi yasa za ka ga lokacin da aka fito kuma ana yaɗa irin wannan bidiyoyin bayan mutum ya mutu, to kaga su malaman addini babu ruwansu, tunda su dama nasu abin da ya kamata shine su fito su faɗi gaskiya, kuma sun fito sun faɗi gaskiya. Kuma lokacin da suka faɗi gaskiyan nan, lallai wanda ake gaya ma gaskiyan ma fitowa yana zagin su, yana cin mutuncin su, kuma shi yana ganin lallai ba a masa daidai ba, wanda kuma wannan abin da aka gaya masa lallai taimakon sa ne aka yi, saboda an san cewar irin abin da yake yi ɗin nan.
Zai rusa gabansa, zai rusa bayansa, kuma abu ne wanda in an ɗauke shi kwata-kwata bai gogewa. Kuma duk wannan fitintunu sun zo ne bayan zuwan shafin TikTok, domin lokacin da suke da Facebook, suke da sauran kafafen sada zumunta, hakan fata faruwa. Amma tun da aka ce ma shafin TikTok ya zo, to duk irin wayannan abubuwan yanzu suka zo suka yi kamari a cikin mutanenmu. Don Allah don Annabi, idan yau ne farkon zuwan ka tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, kai sharing ɗin bidiyon nan, kai liking. Ina godiya sosai. Ga cikakkun bidiyoyin don ku kalla.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allahumma ajirni fi musibati wa akhlif li khairin minha. Wato tashi na na shiga social media ɗin nan, sai nake cin karo da hotunan wannan yarinyar gata. Hotunan ta sun yi viral sosai a social media. Da na ci gaba da scrolling, sai na coming across one of her video da take having sex da wani koma waye, I don't know. Amma dai an ce wannan yaron gashi nan, shi kuma da na kafe muku shine wanda ya saka bidiyon nata, shine wanda ya saki bidiyon nata a social media. Na farko, nasihar da zan yi shine, wato mata da yawa suna wannan gangancin da sakakin, domin wasu da yawa da saninsu ake yin bidiyo din. Soyayya ta yi daɗi, ana cikin shagali, sai a dinga irin ɗaukar bidiyon nan da wasa da waye da waye. Na rantse da girman zatin Allah, duk namijin da ya ɗau bidiyon ki kuna cikin wannan situation ɗin, to wallahi ki sani cewa na farko yana da manufa na ɗaukan wannan bidiyon, na biyu ba zai taɓa goge shi ba, kuma na uku wallahi sai an cimma wannan gabar da sai ya tona miki asiri, sai ya tozarta ki, sai ya wulaƙanta ki, sai ya kunyata ki. Saboda ai babu ma dalilin ma yin bidiyo misali. Na ɗaya kenan. Na biyu, tun da har ku ba ku ji tsoron Allah da ya halicce ku ba, kuka je kuka afka wannan ta'asar, to me kuma ya saura? Ai daman shi hukunci na irin wannan barnar dole sai ya zo a form guda biyu, in two forms. Dole sai ya zo, ko ki girba a duniya da lahira, ko kuma Allah ya barka kai ta shagalinka a nan duniya din. Wallahi in baka tuba ba, za ka je ka samu Allah sai ya maka hukunci na abin da ka aikata din. To kin ga ke watakila wannan ya zama miki sanadi da izina, is a lesson, great lesson to you, na da zaki tubar ma Allah subhanahu wata'ala. Yanzu ya zubar miki da mutunci, ya zubar miki da mutuncin iyayenki, ya zubar da mutuncin yan uwanki, ya zubar da mutuncin gabaki ɗaya ahalinki. Yanzu duk inda babanki ya shiga idan yana raye, za a kalle shi a ce yarka kaza, ga bidiyon ta nan yana yawo na zina a kafafen sadarwa. Idan yayyanki da ƙannanki suka fita cikin abokanai, cikin al'umma, za a yi amfani da wannan bidiyo ɗin a ci mutuncinsu. Idan mahaifiyarki ta fita, za a yi amfani da wannan bidiyon a ci mutuncinta. Hatta ƙawayenki ba su tsira ba, sai an ce ƙawarsu kaza, balantana kuma ke kanki. Saboda haka wannan abin ba wai ke kaɗai kika zubar wa da mutunci ba, a'a, har dukkanin wanda ya san ki a duniya kin zubar da mutuncinsa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shi yasa malam, idan aka ce kar a yi abu a musulunci, to gane akwai wato abubuwa da yawa da za su biyo wannan aikata abin da kai da aka ce kar ka aikata shi ba abu ne mai kyau ba. Yanzu to bari in gaya miki the worst part of it: hatta 'ya'yan da zaki haifa a nan gaba, kin ga ba su zo duniya ba, to idan sun zo din, ko nan da shekara nawa ne, wannan abin ba zai taɓa gogewa ba. Sai an ci mutuncin 'ya'yanki da shi, ba 'ya'yanki ba, 'ya'yan da 'ya'yanki ma za su haifa, wato jikokin kenan, sai an ci mutuncinsu da wannan abin. Wannan abin bai taɓa gogewa ba for entire generation ɗinki. Lalata namijin da zai aure ki, idan mijin ya aure ki, shi ma 'yan uwansa sai an ce matar yayanku ko matar ƙaninku kaza. Gaba ɗaya rayuwar kin lalata, generation ɗin gaba ɗaya lalace. Sannan ya kamata da Allah, wato mazan da suke irin wannan iskancin su ɗauki bidiyon yaran da suka amince musu su zo su yada. Na farko ku sani cewa dan na ga 'yan kudu ɗin nan suna ta ɗauka, suna cewa muna da awar musulmi ne mu, amma kaza. Saboda haka idan kun yada irin wannan abun, bayan kun ci mutuncin kanku, kun ci zarafin kanku, kuna ganin cewa kamar ai ku ba ku fito a bidiyon ba wani abu, ku sani cewa akwai hukunci. Na farko, kun yada barna, Allah zai muku hukunci sakamakon wannan barnar da kuka yada, domin barna hani ake yi da ita, ba yada ta ake yi ba. Na biyu, kun ci mutuncin addininku na musulunci.
Domin idan muka kalli abin da 'yan kudu ko Kiristocin nan suke faɗa akan wannan bidiyon, to kun tozarta addinin Musulunci, kuma Allah zai muku hukunci dai da abin nan na kuka yi. Kuma wannan abin da kuka yi na tozarta yarinyar, wani tare kai da ita, kai wannan yaron tare kuka yi wannan abin da ita, kai wannan abin da ka zo ta ka ci mutuncinta, ina mai tabbatar maka wannan iya nata kenan. Amma billahi allazi la ilaha illa huwa, zaka saurari yadda rayuwarka za ta ɗaiɗaice, za ta lalace, yadda zaka bankaɗe, babu wani abu da zaka cimma a rayuwarka na kirki. Wallahi sai ka lalace a rayuwa, saboda wannan zaluncin da kai mata zalunci ne, Allah ba zai bar shi ba. Wannan laifin zina da kuka yi daban, laifin kuma wulaƙanta ta da tozarta ta da cin mutuncin da kai a idon duniya da lalata wa entire generation ɗinta suna da kai, to wallahi sai Allah ya maka mummunan sakamako akan wannan. Allah sai ya ɗaukar mata, sai ya mata sakayya akan wannan. Wancan laifin da aka aikata daban, shi ma kuma wannan cin zarafinta da kai daban shi ma. Saboda haka Allah ya sa wannan ya zama izina ga mata, musamman mata waɗanda ba fa a ɗan iskan namiji sai dai a iskan mace. Domin idan ke baki tashi kin je inda yake ba, idan baki bashi kan naki ba, idan baki biye masa ba, ba zai zo miki fyaɗe ba, ba zai zo ya kama ki ta ƙarfin tsiya ba. Saboda haka mata, mata, you have to be very very careful wallahi a rayuwar nan. Maza, they are just using you, they are just suna amfani da ku ne kawai. Yanzu an ce zo ya aure ki, bai taɓa auren ki ba. In an ce shi ya zo ya aure ki, bai taɓa auren ki ba. Ya fi ƙarfin auren ki, ya riga ya lalata miki rayuwa ne kawai. Allah ya sauke.
Wannan hoton da yawa an gan shi yana kewayawa kafafen sadarwa daban-daban. So irin wannan guraren ban yin magana. So maganar da zan yi a nan guraren kamar tambihi ne da kuma tsoratarwa. Lalle lalle tsoratarwar nan kuma ta dole ce. Misali, shi da ake zagi ma ake ya ci amana, ya tozarta, yi kaza yi kaza. Tabbas yana da laifin bayyana wannan bidiyo. Amma akwai abu biyu zuwa uku da zan gaya muku. Duk lokacin da irin wannan bidiyo ya fita, sai in dai akwai riga jikin ita macen, to za ku ga yadin rariya ne ɗan mara nauyi. Me yasa haka? Sun san inda za a je ya fi daɗin sawa. Akwai bidiyon da ya fita shekara za ta kai 2 ne ko da ɗan wani abu na wata yarinya 'yar Jigawa Dutse, wadda shi ya ma mutu gayan a Abuja. Rigar rariya ce a jikinta. Kalar rigar rariyan nan kamar omo blue, kamar light blue. Kun gane? Yadi rariya ɗan mara nauyi, to galibi irin shi suke sawa. Kenan in suka sa shi za su je ko ina ba tare da ya takura masu ba, sun san ina za a je. Sannan da yawa kuma ma sun ce bidiyon huɗu ne, wasu sun ce biyar ne. Sannan mu aje wannan gehe mu koma cikin Alƙur'ani mai girma. Ya Allah subhanahu wata'ala ce: "Azzaniyati wazzani fajlidu kullu wahidan minhuma mi'at jilda." A fara zane mace mazinaciya in ba su da aure kenan bulala 80 a shari'ar Musulunci fa. In an zane ta sannan sai a zane namiji, saboda me? Mace he da sahalewar ta fa. Kun gane ko? Kamar yanzu ka riƙe allura haka da ake ɗinki, ɗinkin hula. Kowa ya san allurar da ake ɗinki hula, ana ɗinkin kaya da ita. In ka riƙe a hannunka, wani aka miƙa mai zare, duk ƙoƙarin shi, duk wayan shi, ba sai ya taɓa ka ba, kawai ya sa wannan zaren cikin ƙofar alluran nan. Kai kuma a ce kakka yadda ya sanya, za a baka miliyan 5. Kun ga ba zai taɓa sa zaren nan ba, saboda di zare ko da hannunka ne sai ka riƙe a hankali. To babu ta yanda za a yi a ce yi mata dole. To ku haɗa su kawai, duk masu laihi ne, laihin shi da ya fito bayyana wannan bidiyon. Kuma sannan tsoratarwar da zan yi muku ku mata, wanda in ba ku wannan harkai ko da wasa ka a ruɗe ki ko da kuɗi ki fara. Yanzu na riga ta ce nan akwai kyamarar da zaka makale ta nan tamkar maɓalli. Kun gane? Zamani ya zo fiye da yadda ba ku tunani. Akwai kyamarar da a jikin biro take, ba za ku ganta ba ne. Akwai kyamar da za a iya makale ta jikin gefen hula, saboda in kuka kalli tsarin bidiyon ma ai ɗaukar sama ne. So saboda haka kuma shi amana da bai riƙe ba, to ai amana ba ta riƙuwa irin nan gurin. Duk wanda ya ci amana Allah subhanahu wata'ala shine lambuwan, babu wata amana ba da ba zai iya bari ba. Shi yasa za ka ga duk fasiki garanti ne ko fasika akwai sata. Misali ne zan muku, macen da za ta je ta fasikanci a hotel ko wani guri, ba zai yiwu ta ga kuɗin wannan ba ba tare da idan shi ta ba su, sai ta ɗebe su. Dama guri ne wanda mutum bai fara wannan al'amari sai an cire masa imaninsa an aje gehe ɗaya. Kamar ɓarawo ne, shi ma ɓarawo ba zai sata ba sai an cire mai imani. To duk wanda ba imani jikin shi mai ba zai iya aikata ba. So saboda haka Ubangiji Allah ya shirye da mu baki ɗaya. Akwai aya Alƙur'ani ma da take cewa azzani la yankihu illa, ayar dai tana ɗan shige mun, amma dai a ƙarshen ta wa hurmu zalunka alal mu'minin. To wannan aya in dai ka riƙe ta ka san fassarar ta, to duk sanda kake wa mace, in dai ka san mata taɓa yin zina, haƙura za ka yi da ita. Mazinaci, yanda ayar take fassarawa, mazinaci bi aure da uwarsa mazinaciya. Duk sanda kike ma namiji, ku mata, kai idan ke rihe, in dai kin san fasiki ne, ki ƙyale shi. Wa hurma zalika alal mu'minin, an haramta ma mumuni ya aure mazinaci. So amma akwai jarabawa, akwai kaddara da garanti mace bata taɓa yin zina ba kuma Allah zai jarabce ta ta aure mai zina. In bata sani ba fa kenan ba ta da laifi. Da yawa wasu in suna ganin wata bata taɓa zina ba ta aure mai zina, sai a rinka cewa ai ita ma mazinaciyar ne, sai a rinka kawo wannan ai mazinaci bai aure da uwar shi mazinaciya. Akwai jarabi. Akwai wanda bai taɓa yin zina ba, kaddara za ta sa ya auri wadda take zina, kawai bai sani ba. Kenan kun ga duk laihin da baka sani ba, Allah ba zai kama ka da shi ba. Wanda ayan nan take magana, idan dai har ka sani, to ba za ka aura ba. Da Allah duk wanda ya sani wance fasika ce, ta je can ta kaza, ta je can, ta bayyana mabayyaniyar fasika, dan Allah zai aure ta? To a irin nan ne aka ce in fasikin ne zai ga ba komai ba ne ba, sai je aura. So Allah shirye da mu baki ɗaya. Kuma sannan shi lamarin nan fa ba ƙarami ba ne ba. Eh, ba ƙarami ba ne ba. Duk wannan fa shi yasa aka ce fa sai ka kawo shaidu fa guda huɗu, turmi da taɓarya sun gani, sannan fa ai ma mutum bulalar da nan ma fa. In kai kaɗai ka gani, to ka ja bakin ka kai shiru. A nan ɓangaren ma wanda ya rufe asirin wani, Allah zai rufe nashi. To irin wannan abu da ya zo social media, ni kaina ban gasgata ba, tunda hoto ne muka gani kuma ɗan bidiyo ne iya sama, ga kuma riga. So amma ba mu gasgata ba. Ni dai na yi amfani da wannan ne mana nasiha. Allah ya ƙara shirye da mu baki ɗaya. Assalamu alaikum.
Jama'a, duk dai kun ji irin bayanan da wa'innan bayan Allahn suka yi su biyu, kuma lallai haƙiƙanin maganganun da wa'innan mutanen suka faɗa ita ce haƙiƙanin magana ta gaskiya. To amma ko da wane lokaci wa'innan matan lallai za ka ga ba sa jin magana. Duk wani abu da za ka fito ka gaya musu, sai su dinga kallon ka a banza. To sai dai kuma idan irin hakan ta faru, to sai su fahimci cewar lallai mutanen da suke gaya musu gaskiya ta kafin hakan ta faru lallai masoyansu ne. Idan kuka lura, akwai babban malamin addini wanda ake kira da Dr. Hussein Kano, za ka ga kullum gurin da yake shine faɗakarwa akan irin waɗannan mata karuwai da kuma 'yan daudu, wanda ko da wani lokaci yakan fito ya gaya musu gaskiya saboda gudun irin haka kada ya faru da shi. Amma kuma sai ka ga in ya zo ya faɗa musu, wani lokaci za su dinga kafe hotonsa suna zagin sa, wanda daga baya za ka ga har ya fito yana cewa lalle daga yau yanzu ya daina gaya ma wane gaskiya, saboda ya ga irin rashin mutuncin da ake mishi, abubuwa ne wanda ba su dace ba. Tunda yanzu wannan abun yanzu kuna gani duk inda ka shiga surutun ake ta faɗa, kowa yana faɗa albarkacin bakinsa, wanda kuma ita kanta yanzu wannan yarinya babu wanda ya santa. To amma sanadiyar wannan faifan bidiyo, ko ina yanzu bidiyon ta ba inda bai shiga ba a kafafen sada zumunta, wani ya faɗi alkhairi a kanta, wani ya faɗi sharri a kanta. To amma dai ko me ya faru, lalle ita ne ta ja ma kanta. To kaga yanzu wanda kuma bai faru a kansu ba, ya kamata a ce yanzu su ɗauki darasi daga kan wannan, lalle su ma su dinga kiyayewa. To amma za ga aikin banza ne, da an gama wannan surutun yanzu aƙalla wasu 'yan watanni kaɗan kuma sai ka ga na wata ya ƙara ɓalla. Kullum abubuwan da suke faruwa kenan. Dan Allah dan Annabi, idan yau ne farkon zuwan ka wannan tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, kai sharing ɗin bidiyon nan, kai liking. Muna godiya sosai.